Shugaba Tinubu ya isa Saudiya domin taro kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Bankin Keystone zai gyara makarantu a jihar Zamfara. NLC ta umarci ma'aikatan da ba a biya sabon albashi ba su shiga yajin aiki. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, an sace kayan babban layin lantarkin Lokoja zuwa Gwagwalada. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, kwamitin Majalisar Zartaswa ta Haiti ya tsige Firayim Ministan ƙasar wata 6 bayan hawa kan kujerar. A labaran wasanni kuwa, Real Sociedad ta doke Barcelona 1-0 a wasan mako na 13 a La Liga da suka kara ranar Lahadi. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka a Riyadh, babban birnin Saudi Arabia, a ranar Lahadin da ta gabata domin halartar taron koli na ƙasashen Larabawa da Musulmi da za a fara a ranar Litinin 11 ga watan Nuwamban wannan shekarar. Za a yi taron ne bisa gayyatar Sarki Salman da Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, bayan makamancin taron da aka yi a birnin a bara. Sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya bayar ya ce Tinubun yana tare da ministan harkokin waje Yusuf Tuggar da mai bashi shawara kan wayar da kan jama'a Muhammad Idris da kuma shugaban hukumar bayanan sirri ta Najeriya Muhammad Muhammad. Sanarwar ta ce ana sa ran a wajen taron shugaba Tinubu zai gabatar da jawabi akan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa, inda zai jaddada matsayar Najeriya ta neman sasanta rikicin ta hanyar dakatar da buɗe wuta nan take, tare da neman a sake farfaɗo da matsalar samar da ƙasashen biyu masu cin gashin kansu, wato Falasɗinu da Isra'ila. Bankin Keystone Limited ya yaba wa gwamnatin Dauda Lawal na ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin jihar Zamfara. Manajan daraktan bankin Hassan Imam ne ya jagoranci manyan jami'an gudanarwar bankin a ziyarar ban girma da suka kai a gidan gwamnati da ke Gusau. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa bankin na gyara makarantar firamare ta Sarkin Kudu da kuma makarantar sakandare ta Sambo, duk a cikin babban birnin jihar, a wani ɓangare na ayyukanta na shirin bankin na tallafawa. Yayin da yake jawabi ga mahukunta bankin, Gwamna Lawal ya yaba da ƙoƙarin Keystone tare da jajircewa wajen ganin jihar Zamfara ta zama abin alfahari da samar da taimako ga dukkan 'yan kasuwa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta umarci mambobinta su fara yajin aiki sai abin da hali ya yi a duk jihohin da ba a fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi ba daga ranar 1 ga watan Disamban wannan shekarar. NLC ta bayyana rashin biyan sabon mafi ƙarancin albashi a matsayin raina doka da kuma watsi da mawuyacin halin da miliyoyin 'yan Najeriya suke ciki. Majalisar Zartaswar NLC ya bayyana cewa tsantsar yaudara ce da bautar da ma'aikata abin da wasu gwamnonin suka yi na ƙin biyan sabon albashin. Ƙungiyar ta bayar da umarnin ne bayan taron da Majalisar Zartaswa ta gudanar a ƙarshen mako, inda ta yi tir da yadda gwamnoni suka ƙi biyan ma'aikatan haƙoƙinsu a yayin da ake fama da matsin tattalin arziki a Najeriya. Ta bayyana cewa raina doka da tozarta nauyin kare ma'aikata ne gwamnonin suka yi na rashin biyan su sabon albashin. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa,
Snow Music Studio.
Babban layin wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 330 da ya taso daga Lokoja zuwa Gwagwalada ya lalace, lamarin da ya jefa yankin cikin duhu. Kamfanin samar da lantarki na ƙasa TCN ya tabbatar da cewa lamarin ya katse wuta a manyan turakun layukan na 306 da na 307 da kuma na 308 tun ranar Asabar. Kakakin kamfanin TCN Didi Mba ta ce ɓata gari da ba a san ko su wane ne ba suka lalata babban layin lantarkin. Ta bayyana cewa tun ranar Asabar ɗin da abin ya auku, injiniyoyin kamfanin suka yi ƙoƙarin gyara wutar, amma sai ta ɗauke. Ta ce a yayin bincike daga bisani injiniyoyi suka gano ɓata garin sun yi awon gaba da kayan lantarkin layi guda biyu. Sai dai kasancewar layin mai fuska biyu ne, har yanzu kamfanin na ƙoƙarin samar da wuta ta ɗayan fuskar da kuma maye gurbin ɗayan da aka sace kayansa. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Kwamitin zartaswa ta Haiti ya tsige Firaministan ƙasar Garry Conille wata 6 bayan hawa kan kujerar. Kafar watsa labaran ƙasar ta wallafa umarnin zartar da hakan da mambobin takwas daga cikin tara da kwamitin riƙon ƙwaryar suka sanya wa hannu. Haka kuma kwamitin ya sanar da sabon wanda ya naɗa muƙamin, Alex Didar, wani ɗan kasuwa wanda ya isa ƙasar ranar Lahadi daga ƙasashen ƙetare. Manema labarai sun bayyana cewa Mr. Conille ya bayyana wa kwamitin cewa ba su isa su tsige shi ba, majalisar ƙasar ce kaɗai za ta iya yin hakan, kuma babu ita a yanzu. A labarun wasanni kuwa, Real Sociedad ta doke Barcelona 1-0 a wasan mako na 13 a La Liga da suka kara ranar Lahadin da ta gabata. Sociedad ta ci ƙwallon ta hannun Beka tun kan hutu. Haka suka koma zagaye na biyu har ta kai aka tashi daga karawar ba tare da Barcelona ta farke ba. Da wannan sakamakon Barcelona ta ci gaba da zama ta ɗaya kan teburi, amma da tazarar maki 6 tsakani da Real Madrid ta biyu. Wannan shine karon farko da Real Sociedad ta yi nasara akan Barcelona, wadda ta karɓi bakuncin, tun bayan ranar Asabar 9 ga watan Afrilun shekarar 2013 da ci 1-0 shi ma a gida. Haka kuma shine karo na biyu da aka doke Barcelona a La Liga a bana daga karawa 13, tun bayan wanda Osasuna ta caskara ta 4-2 ranar 28 ga watan Satumbar wannan shekarar. Wasa na uku da aka ci Barcelona kenan a dukkan karawar a kakar bana, bayan 2-1 da Monaco ta yi nasara ranar 19 ga watan Satumba a Faransa a Champions League. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanan labaran. Shugaba Tinubu ya isa Saudiya domin taro kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Bankin Keystone zai gyara makarantu a jihar Zamfara. NLC ta umarci ma'aikatan da ba a biya sabon albashi ba su shiga yajin aiki. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, an sace kayan babban layin lantarkin Lokoja zuwa Gwagwalada. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, kwamitin majalisar zartaswa ta Haiti ya tsige Firayim Ministan ƙasar wata 6 bayan hawa kan kujerar. A labaran wasanni kuwa, Real Sociedad ta doke Barcelona 1-0 a wasan mako na 13 a La Liga da suka kara ranar Lahadi. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lahiya.